Min dhanbi. Duk wanda ya azumi watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma ya yi don ya samu lada, Allah zai gafarta mu zunuban shi. Sai ce man kama Ramadana, wanda ya tashi sallar dare ta Ramadana, tarawih kenan, to shi ma irin wannan ladan da ya samu. Sai kuma sake cewa man kama lailatul qadri, wanda ya tashi ya sallar dare a daren lailatul qadri, to shi ma dai irin wannan ladan ne. Hadisan haka suke so uku, kuma dukkan su riwayar Bukhari da Muslim. Saboda haka ana son a zaburar da musulmi, ba a son a bar wani a baya a Ramadana a ce ana ta sallah shi na ta bacci. To shi sa ka ce kowa ya zo masallaci. Da farko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi fara yin wannan sallah din a ƙarshen Ramadana, wajen daren 24 haka ya tashi sallar da yake yi da daddare, sai zo sai ta a masallaci, sai wasu ga suka bi shi sallah. Washe gari ya sake fitowa masallaci, labarin sai fara kara da gari. Kun san sahabbai da neman alheri, kan ka sai mu wannan an haɗa sahu ba iyaka. Labari ya sake bazuwa, manzo Allah ya dawo da sallah cikin masallaci, sallar dare, kowa zai kwashi alheri. A rana ta uku masallaci sai cika. Rana ta huɗu masallaci cika har waje, amma bai fito ba, bai fito ba sai asuba. Ka ce ma'aikin Allah, mun ta jiran ka cikin dare baka fito ba. Ya ce ina je muku tsoro ne kar Allah ya wajabta mana ita. Sallallahu alaihi wasallam, sarkin tausayi ko? Ina jin tsoron kada Allah ya wajabta muku ita, kuma na san za ku zo ku samu kasala. Saboda haka sai koma yanayin sallah a cikin dare. To daga nan shi ne sahabbai, tunda sun ji daɗin sallar, sai suke kasuwa kashi-kashi suna yi, wannan siyan, wannan sinan, haka aka tafi har zamanin Abubakar Siddiq, har zamanin suna Umar. To sannan sai ya ce yanzu ya kamata a haɗe a sa limami guda ɗaya. Ya zaɓi mahaddata ƙur'ani guda biyu, da Tamimu Dari da Ubayi bin Ka'ab, ya sa su su dinga ba da sallah, sallar tarawihi. Sai ƙayyade musu raka'a 11. Amma wasu suna yi a wasu masallatai ɗin fiye da raka'a 11. A masallacin Makka nan ma ya sa limami yana musu raka'a 11. To waɗanda suke yi, idan sun yi raka'a huɗu sai su zauna su yi addu'a, sai su yi addu'a. Daga na aka samu wani sunan tarawih ɗin, sallar da ake ana hutawa. An gane? Waɗanda suke Makka su in sun yi raka'a huɗu ma sai sun da sun yi ɗawafi, sai sun yi ɗawafi, sai a dawo a cigaba da raka'a huɗu. Dama ita raka'a takwas ce ai. In an yi huɗu a huta a yi addu'a, a yi huɗu a huta a yi addu'a, sai kuma a tashi a yi shafa'i da wuturi. Kun ga an gama kenan ko? Guda takwas tarawihi, guda uku ne shafa'i da wuturi, nan yi an gama. Saboda haka in wa wannan ita sallar wato tarawihi, ita ce kuma sallar da ake yin ta da Ramadana, ake ce mata kiyamu Ramadana. Wannan sallah ana kwaɗaitar da musulmai duk inda suke su hanzarta su je masallatai a haɗu a yi wannan sallah. Hatta mata suna zuwa, mata suna zuwa. Idan mata sun ce za su je, ba a hana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matanku sun ce za su je masallaci, kar ku hana su, duk da yin sallar su a ɗaki ya fi albarka. To amma Ramadana malamai suna cewa su je masallaci da Ramadana ya fi, saboda irin alkhairin da ke cikin Ramadana, don kada wani ya zauna a gida ya yi kasala.
Amma ni je masallaci, wani yana shajja a wani, wani yana ƙara ma wani ƙarfi gwiwa. Saboda haka sai ka ga kowa ya dace da alkhairi. Yan uwa masu girma, ana son a kyautata guraren ibada, a tsabtace masallatai domin saboda wannan wata mai albarka da ke zuwa. Wasu yan uwa kuna ganin sun tsabtace mana masallaci, an yi renovation, an yi sanitation, Allah ba su lada, Allah saka musu da alkhairi. Saboda haka ko uwa masu ƙoƙari, muna fatan kowane masallaci a samu wasu masu ƙoƙari masu sallah a gurin, aƙalla su yaye yana, su share masallaci, a gyara wani ɗaki, jama'a za su ƙaru. Kar masallaci zama an shiga Ramadana bai ɗauki harami ba, ya kamata ya ɗauki harami. Wani masallacin Badar ya ɗauki harami ko yau a ga wata, ko yau a ga wata masallaci ya ɗauki harami, komai an tanade shi. Da muna fatan Allah ya samu dace. Alhamdulillah, yan uwa masu girma, wannan sallah mai matuƙar amfani, al'umma da dama suna wasa da ita, ba su fahimci, ba su ɗauke ta a matsayin da ya kamata a ɗauke ta ba. Ibn Rajab yana faɗa cikin littafi Waza'if Ramadana, ya ce al'umma da dama sun ɗauki sallar tarawihi ba yanda asalin sallar take ba. Ma'anan sun ɗauki sallar kamar wata abar wasa, ba sa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yin wannan sallah, suna gaggawa a cikin sallah. Yusalluna salatan la yaqilunaha, ya ce suna yin sallar da su kansu ba san me suke ba saboda tsabar gaggawa. Sahu na biyu ba a iya cimma sahu na farko, ladan ba a iya cimma liman. Akwai masu yin haka yi. Wala yatma'inuna fil qira'ati wala fi ruku, ba sa nutsuwa cikin karatun, ballantana ruku'i, ballantana sujada. Ka je wasu wurare ka je yanda ake karatun Fatiha, da numfashi ɗaya ake ƙarasa Fatiha, numfashi ɗaya, da numfashi ɗaya za a karanta sura. Kuma ruku'i kafin ka cimma wannan an yi, sujada kafin ka cimma wannan an yi, raka'a 13 za a yi, amma insha Allah cikin minti 10 an yi an gama. Kada mu kuskure ko wancan minti 20 an yi an gama. Kuma ibada mu ɗauke ta da muhimmanci. Sallah ba bar wasa bace. Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake dadewa dukkan sallan farillar shi, wallahi ya fi dadewa nafila haka. Dukkan sallan farillar manzon Allah zama wallahi ya fi dadewa nafila. Amma mu yau nafila mun ɗauke ta abin wasa. Akwai masallacin da kuma suke ɗora ma kansu sauke Alƙur'ani, za a sauke Alƙur'ani, an ka ji karatun za a zuba da gudu, ana haɗiye karatun sai an gama jin jiki a tsaye. Dole an ɗora makai tun kana jin zaƙin karatun har ya fita. Shi kuma addini lokacin da kake yin da marmari, lokacin da ke samun lada. Sai da ya fita kanka to ya fita a wajen Allah ma. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Manzo Allah ya in kana sallar dare ko me kake ina, in ka ji ya ishe ka to ka tsaya nan, kar ka tilasta ma kanka sai ka yi, in dai ba farilla ba ne. Ɗan wasu na ganewa, an dai ba farilla ba ne, duk abin da za ka yi kar ka tilasta ma kanka. A ɗebo karatun daidai gurgudu. Waye ce san sauke Alƙur'ani? A ina aka taɓa yin haka? Sahabbai suna sauke Alƙur'ani amma a karan kansu. Mutum zai sallah a karan kanshi ya yi sauke Alƙur'ani. Uthman ibn Affan an ce na nafila dare duk kwana 3 yake sauke Qur'ani.
Ya gayyato wani, ya kira matarsa, ya kira yayansa. Amma in akwai jama'a, Annabi ce akwai masu rauni, akwai masu rashin lafiya, sai a takaita musu karatu. Magabata salafu salihu sukan karanta aya 3, aya 5, aya 7, aya 3, aya 5, aya 7. Karatu mai kyau, ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, a daɗe a sujada ana roƙon Allah. Wannan ba irin sallah ba. Bawan Allah ya fi kusanci da Allah sanda yake cikin sujada. To kai kuma ba ka dama kai sujadar ba. Saboda haka yin wasu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara sallanmu, masallatanmu, mu yi ƙoƙari mu gyara. Ba wanda ya ɗora mana sai mun karanta izifi kaza, izifi kaza, izifi kaza. Mu karanta abin da za mu iya, wanda zai ba mu nutsuwa mu cika rukunan sallah gaba ɗaya. Sallah ba tsayuwan karatun Ƙur'ani ne kawai sallah ba. Akwai rukunai da yawa a sallah. Akwai ruku'i, akwai ɗaguwa daga ruku'i, akwai sujada, akwai zama da kayan sujada, akwai tahiya. Kowane rukuni da addu'an da ake yi. To wannan ita ce sallah. Amma ai karatun Ƙur'ani kawai shi kada aka damu da shi, duk sauran ɓangaren ba damu da su ba, to wannan sallah ba ta cika ba. Ka duba littafin Ibn Rajab na Waza'ifu Ramadan. Ɗan uwa masu girma, abu na ƙarshe, satin da ya wuce mun yi ta kiraye-kiraye na nan masallaci da malamai da dama sun kiraye gare ga 'yan kasuwa akan a rage kaya. To na ji 'yan kasuwa sun amsa wannan kira, kaya ya sauko sosai, aka siya faɗuwar wasu su ne suka rage faɗuwa yayi, Allahu alamu. Na ji ɗan kasuwan da ya sayi masara akan 70,000 70,000 ya sa a suto yana jira Ramadana yanzu kuma ya daraja, amma da ya ji wa'azi yanzu ya sauke kuma ya koma 50,000 ne ko nawa ne. Wa'azi ne ya ji, kasuwar ce ta karye. Ina dai jin wa'azi ne da ya ji ko. Wani na gani shi ma social media ya sayi buhun wake 115,000 ya tara yana jiran Ramadana ya zo, wake ne ya daraja. Yanzu da ya ji wa'azi ya sauƙi waken ya koma 79,000. To Allah saka musu da alkhairi idan wa'azi suka ji, idan kuma nasara ce daga Allah, to Allah mun gode, Allah ya taimake mu. Dollars and.